Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namun labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba 19 ga watan Yuni na wannan shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kai wata ziyara a asibitin nan CSE ta unguwar Ansanyan Sharshar da ke nan birnin Yamai. Ministan ya je ne domin jin halin da ake ciki a wannan asibitin, yanayin da ma'aikata ke gudanar da ayyukansu a cikinsa da dai sauran matsaloli daga wannan wuri zuwa wancan. To ga bayanin da ministan ya samu, ya samu labarin cewa an kafa wannan asibitin ne a shekara ta 2022, sai dai lokacin da aka gina wannan asibitin ba a bi wasu dokoki da ƙa'idodin da ya kamata a bi ba wajen gina asibiti ko wace iri ce. Alal misali, an tabbatar ma ministan cewa ba a yi gidan shugaban asibitin ba, ba a yi gidan likita karɓar haihuwa wato sage-femme ba, haka zalika ba gidan mai gadi, ba ruwa, ba cikakken tsafta da dai sauran matsaloli daga wannan wuri zuwa wancan da ke da baibaye tafiyar wannan asibitin. To a taƙaice dai minista Garba Hakimi ya saurari ire-iren waɗannan matsaloli kuma ya gani da idansa, sannan ya tabbatar da cewa nan da ɗan lokaci kaɗan idan Allah ya yarda za a duba a ɗau matakan kawo gyara dangane da ire-iren waɗannan kurakurai da ake samu a cikin wannan asibitin, ba don komai ba don a gyara, a ɗau matakai a kyautata ƙoshin lafiyar jama'a masu zuwa domin kula da lafiyar tasu a cikin wannan asibitin. Ministan noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman ya kammala ziyarar aikin da ya kai a cikin jihar Tawa, inda ya je domin samun ƙarin haske dangane da ƙoshin lafiyar dabbobi da ma abincin bakin su. Haka zalika ministan ya riƙa lura da yadda damuna ke ci gaba da sabka sannu a hankali a cikin wannan jiha. Ɗaya daga cikin mambobin tawagar da ke rufa ma ministan baya ya yi wa abokan aikin na huskar jihar ta Tawa ƙarin bayani, ma'ana ya yi musu raskuna dangane da wannan ziyara da minista Muhammad Alhaji Usman ya kai a cikin wannan jiha.
To wannan tahiyar mun yi ta ne ƙarƙashin umarnin da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya ba minister umarni ya zo mu haɗu da mutane na karkara, talakawa da manoma da makiyaya, musamman bisa ga al'amarin kiwo yadda yake ciki a wannan lokacin. Kafin nan, shugaban jagoran tahiyar, minista na al'amarin noma da kiwo, ya kai gaisuwa da godiya ta shugaban ƙasa ga al'umma da duk muka ziyarta cikin wannan garuruwan. Bayan wannan kuma ya nuna musu cewa hankalin magabata yana nan kwana a dare da rana bisa ga halin da suke ciki. Ya zo na don mu tattauna, mu ji halin da suke ciki, mu ji halin da sabkar damuna take ciki, mu ji kuma halin da abincin da ake kai na dabbobi gare su, su mutanen namu na karkara, musamman makiyaya, kuma mu san mu haɗa musu ga matakan da ake nan ga ɗoka bisa ga a ciwo maganin wasu 'yan matsalolin can da nan da suke iya su afka, musamman a ɓangaren yanayin kiwo cikin wannan ƙasa tamu. To lalle duk inda mun ka je cikin wannan jihohin da na gaya muku na zana, mun samu karɓuwa yadda ya kamata. Kuma Allah ya ba shi shugaban tahiya ca da minista iko ya gabatar da wannan saƙo. Kuma mutane su ma sun ba da nasu bayani cewa da sun ji daɗi yau cikin halin da suke ciki an ka taso tawaga musamman cikin yanayin da ba a tsammanin ko shirye-shiryen sallah na ko menene, a'a, aka taso aka zo gida-gida, wuri-wuri a zamna da su, sai an zaƙulo duka matsalar da suke ciki. To musamman abubuwan da suka yi kawowa cewa da an matsala shine na farko al'amarin ƙarancin ruwa ga wuraren da aka kiwo. Wannan bayani na kuma yawa duk wurare wannan 'yan matsalolin an hudo mana su. Abu na biyu, ƙarancin abincin dabbobi kamar cikin wannan yanayin da lokacin da ake, shi ma bayani ne wanda mutane sun hiddo shi. Magana kuma da sun ka hiddo cewa har abinci ya yi tsada, da na jama'a da na mutane da na dabbobi, abu ne wanda suke shi ma ya yi tsada. Kuma akwai 'yan cututtuka na rashin lahiya na dabbobi da suke nan ga shigowa. Akwai wurare da mun ka tarar da ruwan da ka san idan an ka fara ruwa bisashe suna da rauni. Ruwan nan na farin sun ɗan karkashe su, sun ɗan an samu asara wasu wurare.
Kuma mun iskan ma mun zo wurare wurare kamar santar santar wanda aka ce na multiplication de bétail. Mun iskan ma halin da magabatan wannan santarorin da suke da makiyayan da suke tare da su da dabbobin da suke tasu wuraren nan suna buƙata a taimaka musu. To gaba ɗaya Allah ya sa kahin mu yi wannan tahiya a nan ba hannu biyu muka tahi ba. An riga an yi tsari duk hawan wannan gwamnatin, an yi tsarin wanda za a taimaka ma noma da kiwo.
To a nan gidan Nijar, shugabannin kamfanin Hajji da Umara na Hambali Voyage ne suka nuna gamsuwarsu dangane da irin yadda aka gudanar da aikin hajjin shekarar ta bana a ƙasar Saudiya. Sun tabbatar da cewa an yi cikakken tsarin da ya ba alhazai damar gudanar da ibada su cikin tsanaki ba tare da fuskantar wata matsala ba daga wannan wuri zuwa wancan. Mataimakin shugaban kamfanin na Hambali Voyage ne, Bakar Male Adamu, ya tabbatar da haka ranar yau ɗin nan yayin wani taron manema labarai da ya kira a nan birnin Yamai. Wakilinmu Bizu Abubakar ya halarci taron manema labaran, ga kuma ƙarin bayanin da ya haɗa mana.
Alhazan Hambali Voyage, kamar da yau da kun ka sani, sun tafi lahiya kuma suna Makka yanzu ga magana da nake muku, waɗansu ma sun taso za su tafi a gida. Hajin bana sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, tun da mu ga namu abin da muka gani, Hambali Voyage ba ta taɓa yin haji ba wanda ta ji daɗin shi kamar na bana. Alhazanmu sun zo Madina lahiya, mun sabke su lahiya, sun yi ibada lahiya, an kadar ɗinmu da a can sun kula da su har da sun ka taso sun ka taho sun ka ɗauko umara sun ka zaka Makka, duk dai suna cikin ƙoshin lahiya kuma suna cikin ibada daidai wadda ya kamata. Bayan sun sabke umara sun kai kwanakin za su yi nan garin Makka, sannan sun ka tahi Mina. Yau da kwana 5 da sun ka tahi Mina, kuma Mina alhamdulillah an sabke su cikin inda ya kamata. Duk alhajiyan da ya ta Hambali Voyage bai rasa wurin sabka ba Mina. Mina ɗin ma kuma sun samu an kula da su lahiya, sun ci, an ba su duk abin da ya cancanta da abincin da ya kamata da encadrement ɗin da ya kamata nan Mina. Sannan an ka tashi an ka tahi Arfa, kuma Arfa haka nan an sabke su lahiya wurin ƙwarai, an ba su abincin da ya kamata kuma an yi encadran su, an kai su duk inda ya kamata su yi ibada, sun yi ibada. Sun ka kwan Muzdalifa, sun ka iso Jamrat, sun ka yi jiwa hitsa, kuma wasu sun ka taho Makka ranar ɗin nan, wasu sun ka tafi Makka sun ka sabke harami, sun ka sabke, waɗansu kuma sun ka ɗan dakanta kwana 2 sannan sun ka tafi. Yanzu dai magana da nake yi wadda nace muku suna Makka, waɗansu kuma sun taso. Tasowa duk zuwa nan da ra'atanin ɗin Allah da dukkan alhazanmu suna zakkuwa gida insha Allah, kuma duk suna lahiya, suna cikin ƙoshin lahiya alhamdulillah. Kuma mun gode musu da yake kamin su tahi mun yi musu huɗuba, kuma mun ga sun ɗauki wannan huɗuba da mun kai musu, don mun ce musu to haji dai in ka tahi ka tahi kai ma kanka ibada, kai ibada da kanka, ka roƙi Allah, ka roƙan ma kanka, ka roƙan ma iyalinka, to amma kar ka mance da ƙasar Nijar. Kuma mun gani lalle lalle mun gani kuma an ba mu tabbacin cewa sun yi roƙon Allah, sun roƙa ma Nijar, sun roƙa ma Nijar kwanciyar hankali. Allah ka mana ya sabko mana da kwanciyar hankali cikin ƙasa. To nan sai mu musu godiya. Mu musu godiya da yake sun san da in babu Nijar mu ma babu mu babu kowa. To lalle sun san da sun yi kenan godiyar da muka musu kenan bisa ga abin da muka ce musu kuma sun yi. Sannan kuma za mu ƙara ma gwamnati godiya. Kun gani dai gwamnati tun ga tahiya na ɗazu na ce muku ba a samu matsalar tahiya ba ta jirage, kuma can Makka ba a samu matsala ba, kuma yanzu komo alhazai ba za a samu matsala ba. Shekaran jiya mun ga delegation ta gwamnati ta zo Mina, runhwa-runhwa sun bi sun ga alhazai, sun gaida alhazai. To kun ga wannan abun shi ma sai mu ce shekarun baya ba mu gan shi da yawa ba. A ce ga wakilan gwamnati sun taso sun zo suna su iske alhazai runhuna-runhuna, suna ganin su, suna tambayar su mi an matsala mi. Kun gani wannan shi ma sai mu ce alhamdulillah, sai mu ma gwamnati godiya. To za mu cewa kuma in sun zo alhazai sun ka komo gida, to kenan mu Hambali Voyage sai mu ce kenan kwangila tsakanin mu da su ta ƙare. To da haka za mu cewa Za mu shaida ma mutane wadda sun zo le 24 suka zakkuwa, duk ƙarshen su, ƙarshen zakkuwa mutane a Hambali Voyage le 24, duk kowa yana gida insha Allah. To le 25 kenan wani sahaki, to mun buɗa kirgam na zuwa haji 2025 da zuwa umara da zamu yi cikin watan Augusta da September. Muna da umara da zamu yi a wannan lokacin. Shi ma muna son mu shaida ma mutane waɗanda ka niyyar tafiya umara su shirya kirgam, mun buɗe kirgam le 25. In Allah da tun le 25 duk wanda adda niyyar tafiya umara ko wanda adda niyyar tafiya haji na 2025, to ya kamata su zo. Su masu tafiya haji 2025 muna shaida musu da cewa biyan kuɗi cikin lokaci shi a tabbacin zuwa haji. Don wanda bai biya kuɗi ne ba cikin lokaci fa, sai ya zama zuwa ƙarshen kwana 10 ko sauran 7 guda a tahi, in ka ci ga lokacin da za ka biyan kuɗinka, to ya an rufe harkar visa, to ba ka samun tiya haji. Da haka muna son mutane kansu ya waye, su gane duk wanda Allah ya sa yana da niyyar tiya haji, to ya ƙoƙari in ya fara zuba kuɗin shi, ya ƙoƙari ya zuba kuɗi ne ba sai lokaci ya ƙure ba.
Kusan kowace shekara albarkacin sallar layya, bayan an yi aikin nama an kare, to akan bar gari a cikin ƙazamta iri-iri daga wannan wuri zuwa wancan. A wani wurin za ka ga jini ne kace-kace, wani wurin kuma tumbi ne ake zubarwa gefen katanga da dai sauran matsaloli masu ɗimbin yawa, wanda hakan ke kawo cikas ko kuma ke gurɓata rayuwa ta jama'a baki ɗayanta. Wakilinmu Abdulrahman Ma'azu a can Damagaram ya zagaya cikin garin na Damagaram domin duba ire-iren waɗannan matsaloli, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Da zaran sallar layya ta huce, da ka shigo cikin biranenmu kana lura da sauran datti da shara da gwale da kuma abin da ya shafi maganar abubuwan da aka yi hiɗa aka bari akan tituna. An yi yanka ba tare da an binne jini ba, an hiɗa ba tare da an binne tumbi ba. Haka zalika za ka ga an yi gashi na nama da kuma yin babbaka ba tare da an binne gurin ba kwata-kwata. Waɗannan ababe babu shakka suna kawo cikas game da maganar kiwon lahiya, inda mutane za ka ga sun damu da wari da kuma makamantan haka. Malam Habubakar Sidiku, wani mazaunin unguwar Unwala, ga abin da yake cewa dangane da wannan matsala da suke fuskanta.
Tunda wannan kayi layya ta zo, in ka diba wannan wajen, dama waje ne wanda ya addabi mutane. Makwanta ne nan, amma dama wajen mutane sun maida shi wajen zub da shara. To kuma banda wajen zub da shara, kuma kana gani yadda layya ta kare, mutane duk wani bukatunsu na layya nan suka zubda. Kenan dai kiran da zumi kayan haka ma dama wannan wajen shara ce. Kenan a yi ƙoƙari a ɗauki mataki kan wannan abun.
A lokacin da muka zagaya a cikin gari, sai mutum ɗaiɗai ne muka taras da suke nan suna kyautata guraren ta hanyar sharewa da kuma tsaftacewa. Shi ya sa muka tuntuɓi Malam Mutari a Bashe Barmu, wanda shi ne barima na unguwar Unwala ta Damagaram, ga bayanin da yake yi akan ita wannan babbar matsala.
In dai duk wanda aka zo da mashi gidan shi bai iya barci, cikinka zai kulle, kai ta jin wari har sahi. A mai da hankali a riƙa rami dogo ko a kai can daji a zubda, a bar kaiwa cikin gada ana zubawa. Tumbi da wani hada tsakin namu ake ba na zuba gada, kuma gada in ba a yi ruwa ba a tsaye ke guri guda. Kiran da muke ma jama'a al'umma kai, in za a yi yanka a yi babban rami, injiniya zuban an kare a sa tumbi a rihe, a bar zuba kan titi.
Akan ita wannan tabiya ta zubar da salte na nama albarkacin sallar layya, yana da kyau mu sauya halaye domin kawo tamu gudunmuwa wajen tsabtace biranenmu, wanda dama suke fama da cinkoson shara duk da matuƙar irin ƙoƙarin da suke yi a kai.
To jama'a masu kallon sauraren mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.